Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Aljani Ya Taka Wuta. Littafin Nazir Adamu Salihi wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa sabili da a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Jarumi Nuruddin ta ce da shi tana haskaka fuskarsa da tattausan murmushin Allah kashe dan daɗi. Nuruddin ya dube ta duban nutsuwa tun daga sama har zuwa kan ƙafafunta. Haƙiƙa duk halittar da ke jikin budurwar babu makusa, tun da yake bai taɓa ganin halitta mai kyawunta ba. Ko shakka ba ya yi ya san ta ninka Badawiya kyau nesa ba kusa ba. Ga mamakin Nuruddin sai ya ji duk tsoro da fargaba sun sake shi lokaci guda kamar cirar ƙaya. To amma fa duk wannan kafin idanun Nuruddin ya kawo ga ƙasan ƙafarta ne. Ko da idanun da suka kawo ga ƙafarta sai kamannin sha'awar da ke fuskarsa suka sauya suka rikide zuwa tsoro da fargaba. Ba wani abu ne ya sa jikinsa sanyi ba sai ganin kyakkyawar budurwar da ke gabansa ba ta da tafin ƙafafu irin na bil'adama. Maimakon hakan sai kafta-kaftan ƙofato irin na giwa. Kai Allah wajen naka ya lalace, Nuruddin ya ce cikin zuciyarsa lokacin da ya ga ƙofatan. Ga doki har doki amma ƙofatan nasa kaina ne, ya sake cewa da kansa. Budurwar ta dube shi yayin da ta tabbatar da ya gama ƙare mata kallo sannan ta fara matsawa kusa da shi. Nuruddin ya yi tsalle gefe guda don gudun kada ta taka shi da ƙofato. Kada ka ji tsoro na Nuruddin, domin yanzu tsakanina da kai babu cuta ko cin amana, sai so da ƙauna da amincewa. Duk duniyan nan a yanzu babu wanda nake ƙauna sai kai, ba don komai ba kuwa sai don ganin kai ne mutum na farko da ya fara ganina a mummunar kamata bai sume ba. Ta ɗan yi shiru ga barin daddaɗan maganar cikin murya mai kama da sarewar mutanen Hindu. Sannan ta ci gaba da cewa, dube ni da kyau Nuruddin, kyakkyawa ce, kana so na? Nuruddin ya dube ta daga kan kyakkyawar fuskarta har zuwa kan ƙofatanta, jikinsa na rawa ya sake duban ta ya ce, tabbas babu wani ɗan adam da zai ganki ya ce baya son ki, amma idan yana da hankali babu abin da zai sa ya kusance ki, ballantana ma har ya so ki da waɗannan kafta-kaftan ƙofato na ƙafarki. Ya nuna ƙofatan da ke ƙafarta sannan ya daɗa ja da baya kamar wanda ake bi da wuta. Budurwar nan mai ƙofato ta dube shi sannan ta haɗe fuska ta ce, da wani ne ya faɗi haka ba kai ba sai na tsotse jininsa na shanye ɓargonsa sannan na karere ƙashinsa na watsar a bayan duniya. Tsawon lokaci budurwar tana kallonsa kawai bata ce da shi komai ba. Jikin Nuruddin ya fara tsuma domin tunaninsa rikiɗewa za ta yi zuwa jibgegiyar halittar nan ta ɗazu. To amma ga mamakinsa sai budurwar nan ta sake haskake shi da wani tattausan murmushi. Ka daina jin tsoro na Nuruddin, ai na riga na yi maka alƙawarin ba zan taɓa cutar da kai ba, kuma ni mai ƙoƙari ce gurin cika alƙawari, ba kamar ku ba ne bil'adama. Budurwar mai ƙofato ta ja baya sannan sai ta durƙusa ƙasa, kyakkyawar doguwar rigar da ke jikinta mai sheƙi da ƙamshin gaske ta sauko ta lulluɓe ƙofatan. Kusan tsawon daƙiƙu 20 sannan ta sake miƙewa tsaye. Tun kafin doguwar rigar ta gama ɗagewa sama, Nuruddin ya hango santala-santalan ƙafar kyawawan gaske. Bai taɓa ganin tafin ƙafar mace mai kyawunsu ba. Daman ku 'yan adam gajin haƙuri ne da ku, da tun farko ma ka yi haƙuri sannu a hankali za ka ga surar da baka taɓa ganin irinta ba a jikin wata 'ya mace ba a wannan duniyar taku. Ta ɗan yi shiru tana karkaɗa awarwaron da ke hannunta kan ta cigaba da cewa, sunana Amal, 'yar sarkin aljanu. Mahaifina shi ke sarautar duk aljanun da ke wannan nahiyar. Mu ba ƙananan aljanu ba ne, don haka ina so ka kwantar da hankalinka, da sannu zan kai ka ku gana da mahaifina. Mutumin kirki ne kuma na san dole ne ma ya ƙaunace ka in dai na ba shi labarinka, domin yana son jarumi irinka.
Budurwa Amal ta ɗaga hannunta sama, sai farantan abinci da kayan marmari iri-iri suka ci gaba da sauka a gabansu. Ba a daɗe ba sai wata ƙatuwar rumfa ta alfarma ta sauko daga sama ta kare musu ruwan saman da har yanzu yake zuba kaɗan-kaɗan. Amal ta zauna, amma Nuruddin ya ƙi ko motsawa daga inda yake. Har yanzu gani yake kamar za ta sake rikiɗewa zuwa wata halittar mai ban tsoro. Zauna mana Nuruddin, ko har yanzu tsoro na kake ji? Haba Nuruddin, ka yadda mana da alƙawarina, ai ni da kai yanzu mun zama ɗaya. Jin haka shi ya sa Nuruddin ya koma can gefe guda a cikin rumfar ya zauna a kan lallausan kilishin da ya mamaye duk cikin rumfar. Nuruddin ya ɗan lallaɓa kilishin da hannunsa, laushi tuɓus kamar katifa. Matso kusa da ni mana Nuruddin, ta ce da shi a tausashe. Nuruddin ya yi ƙarfin hali ya matso kusa da ita ya zauna, jikinsa na rawa, har yanzu tunani yake za ta rikiɗe. Amal ta dubi Nuruddin sannan ta yi masa murmushi, ta daɗa matsawa dab da shi har yana iya jin hucin numfashinta mai ƙamshin turare a fuskarsa. Ashe su ma aljanu suna numfashi irin na ɗan adam, Nuruddin ya faɗi cikin ransa. Kai min murmushi mana Nuruddin, ko ba ka so na ne? A karo na farko da Nuruddin ya yi ƙoƙari ya jefe ta da wani ɗan saurayin fatalwan murmushi, Amal ta dafa kafaɗarsa ta ce, Nuruddin, kana so na kuwa? Wane ne zai iya duban ki a haka ya ce baya son kyakkyawa kamar ki? Ai kowa yana son mai kyau, in dai ƙafa babu ƙofato. Nuruddin ya ce da ita yana duban fuskarta mai sheƙi. Amal ta yi shiru tana sauraron sa, sannan sai ta rankwafa ta ɗora kyakkyawan kanta a kan kafaɗarsa ta ce, Na ji daɗi Nuruddin, wallahi ni ma ina son ka matuƙar so. Na ji daɗin cewar kai ma kana so na. Ta ɗan yi shiru tana wasa da gashin kanta a kan kafaɗarsa. Nuruddin ya ɗimauce saboda ni'ima da ƙamshin turare da ke tashi daga cikin gashinta. Ina so ka sani cewa daga yau ka yi sallama talauci har abada, muddin kana tare da ni. Ni'imar duniya kam ka haɗu da ita. Duk abin da kake so ka ambace shi kawai ka samu masoyina. Sannan kuma na yi maka alƙawarin idan jarabawarku ta ƙarshe ta zo, kada ka damu kanka da wani karatu, domin ni da kai za mu yi jarabawar. Zan buɗe maka tafin hannuna, duk abin da kake buƙatar sani yana nan a rubuce. Sai dai kuma ina so ka sani cewa kai kaɗai kake da ikon ganina. Amal ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba da cewa, To Nuruddin, ni dai ka ji alƙawarina, saura naka Nuruddin. Ina so ka yi min alƙawarin idan duk na yi maka waɗannan abubuwan da na yi maka alƙawari, za ka aure ni. Amsa kuwar tambayar ta doki dodon kunnensa a bazata. Haƙiƙa al'amarin ban mamaki na faruwa gare shi cikin daren nan. Nuruddin ya sa hannunsa a karo na farko ya dafa kyakkyawan hannunta yana tunani. Ni Nuruddin yau da auren aljana, ya faɗi cikin ransa. Ko da yake ba aibu ba ne na aure ta in dai har za ta mayar da ni mai arziki. To daman duk duniya ma me ake nema in ba kuɗin ba, to kuma ga shi sun zo min a bulus. In kuwa haka ne, me zai hana na aurenta? A lokacin ne to Badawiyya ta faɗo masa a rai. Haƙiƙa yana son Badawiyya matuƙar so, domin ta tana wahala a kansa iri daban-daban. Don me yanzu dare ɗaya zai mata haka? Don kawai ya haɗu da aljana mai siffa biyu, mummuna da kyakkyawar siffa. Wa ya sani ma ko nan gaba in ya sake ya aure ta sake rikiɗewa, amma dai bari na fara cin bulus ɗin kafin na yanke shawara. Tabbas ba zan taɓa barin Badawiyya ba mai so na tsantsa, ba don jarumtata ba ko rashin tsorona, ya ce da kansa a zuciya, sannan sai ya ce a fili, Zan aure ki Amal. Amal ta ɗago kanta da ke kan kafaɗarsa ta dube shi ta ce, Da gaske Nuruddin? Don Allah da gaske kake za ka aure ni? Da gaske nake Amal. Ai na faɗa miki babu wani mutum da zai ce baya ƙaunar ki a duniyan nan. Nuruddin ya ce yana duban fuskarta. Alƙawari fa Nuruddin, na san halinku na 'yan adam, ba kwa da alƙawari. To shi kenan Nuruddin, tun da ka amince, gobe sai ka shirya mu tafi na kai ka gurin mahaifina ku gana, sannan kuma shi ma ka yi masa alƙawarin za ka aure ni. Gaban Nuruddin ya faɗi jin cewa za a tafi da shi gurin sarkin aljannu. Ya dube ta a tsorace zai yi magana, sai ta ɗaga masa hannu. Na san abin da kake tunani. In dai don wannan ne kada ka damu kanka.
Domin babu wani aljani da ya isa ya taɓa min baƙona, ballantana ko masoyina. Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Ka yi ƙoƙarin riƙe alƙawari Nuruddin, domin ba na son mai karya alƙawari. Kuma daga yau ba za ka sake ganina ba cikin mummunar siffata ba ta farko, na yi maka alƙawarin hakan." Amal ta ce, sannan sai ta miƙa ɗan ƙaramin ɗan yatsanta na dama ta ce tana murmushi, "Mu ƙulla." Nuruddin ya miƙa ɗan yatsan da suka ƙulla alƙawari, sannan sai Amal ta cire ɗaya daga cikin zoben zinariya ukun da ke hannunta, ta kama ɗan yatsansa ta sa masa zoben ta ce, "Daga yau in kana son ganina sai ka murza wannan zoben, za ka ganni na zo. Sai dai kuma ina son ka sani cewa ba na zuwa da goshin magariba, ba kuma na zuwa da asuba. Don haka kada ka murza zoben a waɗannan lokutan don ba za ka ganni ba. Sannan kuma babu wani aljani da ya isa ya taɓa ka in har kana tare da wannan zoben. Ko ni da na baka shi ka fi ƙarfina, ni ma daga wajen mahaifina na gaje su, guda uku ne daman, gashi nan na baka ɗaya, ka kula da shi da kyau, kada ka sake ka baiwa kowa domin yana da matuƙar amfani da daraja. Mahaifina ya taɓa rantsewa ya ce duk ɗan adam ɗin da aljannu suka taɓa ya haukace ko ya nannaɗe, ma'ana sassan jikinsa suka shanye, to da zarar an jiƙa masa zoben nan a ruwa ya sha zai warke kamar wani abu bai taɓa samunsa ba. Sannan kuma in har kana tare da zoben nan babu wani aljani da ya isa ya taɓa ka, ko da kuwa ni ce, kamar yadda na faɗa ma tun farko." Ta yi shiru tana jujjuya kanta a kan kafaɗarsa tana mayar da numfashi. "Gobe sai mu haɗu da kai a nan kamar wannan lokaci, sai mu tafi na kai ka wajen mahaifina domin ya daɗe yana damuna a kan na samo miji. To ga shi na samu." Amal ta miƙe tsaye ta dubi Nuruddin zaune ta ce, "Rufe idonka." Cikin mamaki sai Nuruddin ya bi umarninta. A lokacin ne ya ji ta ce, "To Nuruddin, sai goben kenan. Allah ya bar mu, Allah ya ba mu alheri. Kana iya buɗe idanunka." Buɗe idanunsa ke da wuya sai ya gan shi zaune a kan gadonsa. Cikin mamaki sai ya yi sauri ya ɗirgo daga kan gadon yana waige-waige domin a tunaninsa Amal ce ke son ci gaba da wasa da hankalinsa. Nuruddin ya dubi shauran gadajen da ke ɗakin sai ya ga duk abokan kwanansa ne waɗanda ya sani kwance suna bacci abinsu. Ya leƙa tagar ɗakin sai ya hango farfajiyar makarantar kamar dai yadda ya santa. Cikin mamaki sai ya dawo ya zauna a bakin gadon sannan ya rufe idanunsa da tafukan hannayensa. Nuruddin ji yake kamar ya farka daga wannan mummunan mafarki. A daidai lokacin ne tuna da zoben da ta bashi, cikin gaggawa ya dubi ɗan yatsansa. Tabbas zoben na nan kuma yana sheƙi. Nuruddin ya murza zoben. Menene kuma? Amal ta sake bayyana a cikin daren sanye da doguwar rigar bacci tana murmushi. Ɗakin ya game da tattausan ƙamshin turare. "Ko ba ka jin bacci ne zo mu taya ka hira?" Ta ce da shi tana murmushi. Nuruddin ya juya ya dubi shauran yaran da ke kwance a ɗakin suna ta sharar bacci. Gabansa na faɗuwa yana ta addu'ar Allah ya sa kada wani ya farka ya ganta a ɗakin. "Kada ka damu da su, ai ba za su iya ganina ba kuma ba za su ji hiranmu ba. Ko da wani ma a cikinsu ya farka to a kwance zai ganka kana bacci." Tana gama faɗin hakan sai ta jefe shi da tattausan murmushi ta ɓace. A washe garin ranar a can ƙofar makarantar misalin 12 na rana, Musa mai gadi ne yake ta jayayya da wata kyakkyawar yarinya da ke tsaye a gabansa. "Ka ce da shi Badawiya ce ke son ganinsa," ta ce da shi cikin ƙaguwa. Ai ba faɗar sunan ne wahala ba, abin da nake so ki gane shi ne neman mutum ɗaya cikin dubban ɗaliban cikin wannan uwar ranar mai kamar ta tashin alƙiyama ba ƙaramin aiki ba ne. Mai gadin ya ce da ita. Badawiya ta ƙule sannan sai wani tunani ya zo mata. Nan da nan sai ta juya ta dubi direban ta ce da shi, "Ɗauko min jakata." Cikin sauri direban ya tura hannunsa ta cikin buɗaɗɗen gilashin motar ya lalaɓa kujerar ta baya ya ɗauko wa Badawiya jakarta. Badawiya ta buɗe jakar sannan ta ɗauko 'yan wasu adadin takardun naira 50-50 ta ce da mai gadin, "Ga wannan ka sha ruwan sanyi, amma don Allah ka taimaka ka nemo min shi." "Ai dole ne tun da kin ba da maganin rana." Mai gadin ya ce yana rawar jiki. "Ya kika ce sunansa?" "Nuruddin Abubakar," Badawiya ta ce. Mai gadin ya ruga da gudu ya nufi cikin makarantar, zuciyarsa tana mai mamakin abin da ya haɗa wannan kyakkyawar yarinyar mai kwarjini ga ƙarfin mayen ƙarfen kuɗi a tattare da ita da wannan watsatsen shaiɗanin yaron Nuruddin.
Abin da ya faru a daren shekaran jiya ya tambara Nuruddin a duk faɗin makarantar, kai har ma cikin gari. Ɗalibai kuwa har ƙanana 'yan aji ɗaya babu wanda bai san shi ba, domin ko yau aka kawo ka ɗalibi makarantar sai an baka labarin Nuruddin. Ba daɗe ba sai ga mai gadin sun dawo tare da Nuruddin, sanye da kayan makaranta farare da koriyar hula. Nuruddin ya dubi Badawiya cikin mamakin abin da ya kawo ta bayan kwanansa 3 kacal da rabuwa. Tabbas ba lafiya ba, amma ga mamakinsa sai ya ga tun daga nesa Badawiya ta fara yi masa murmushi. Wallahi Nuri, tun da ka taho ba na iya bacci, tunaninka ne ke damun zuciyata. Shi yasa na ce ba zan iya ba, gara na lallaɓi direbanmu ya kawo ni na ganka, yanzu ma ka ga ko sani ba a yi ba a gida. Nuruddin ya dubi abar ƙaunarsa cikin mamaki. So da ƙaunarsa suka daɗa kwarara a cikin zuciyarsa. Kina nufin abin da ya kawo ki kenan kawai ki ganni? Badawiya ta yi murmushi sannan ta gyaɗa kai ta ce, ai ya wuce kawai Nuri, domin tun da ka tafi nake mafarkinka. Wallahi darling, duk inda za ni da kai nake yawo a zuciyata. Gaskiya ni dai ina ganin da ka gama sakandare za mu yi aure. Ko na samu damar ganin ka kullum a kusa da ni. In ka shiga jami'a ma ina jin tafiya za ka dinga yi da matarka. Nuruddin ya fashe da dariya, lallai kam kin yi dabara. Kin ga na ji daɗin zaɓen kala-kala a can jami'ar. Na ji an ce can ne gidan mata. Badawiya ta harare shi ta ce, ka ma fara mana. Ta ɗan yi shiru tana kana ta dubi ɗan yatsanta ta girgiza kai ta ce, ko da yake ma dai na san maza ba ku da tabbas. A ina kuma ka sami kyakkyawan zoben nan? Wata ce ta baka? Badawiya ta ce tana murmushi. To sai dai kuma lokaci guda murmushin da ke fuskar Nuruddin ya saɓace daga fuskarsa. Gabansa ya faɗi. Au, menene kuma na ɓata rai don kada na ce a bani? To duk abinka sai na karɓi zoben nan, aƙalla dai in na dube shi ya ke tuna min da kai. Ya ɗauke min kewarka. Nuruddin ya yi shiru yana duban ta cikin taraddadi da fargabar abin da zai biyo baya. Lokaci guda kuma maganar Amal ta faɗo masa. Kada ka rabu da zoben nan domin yana da matuƙar daraja da amfani ga bil'adama. To amma ai Badawiya masoyiyarsa ce, kuma ta yi masa wahalhalu da dama a rayuwarsa. Duk da yake dai haɗuwa ɗaya kawai suka yi da Amal, amma ta mayar da shi mai arziki. Tun safe yake kashewa abokansa kuɗi. Da ya sa hannu a aljihu sai kawai ya yi ta zaro kuɗi. Kai duk abin da ya niyya idan ya sa hannunsa a aljihu sai ya ɗauko shi. To koma dai menene, Badawiya ita ta fara wahala a kansa kafin kowa. To jama'a, a nan za mu dakata bisa karanto muku littafin Aljani Ya Taka Wuta, littafin Nazir Adamu Salihi, wanda ni Sharifu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a danna mana alaman ƙararrawa